Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗinsa na farko ga zaman haɗin gwiwar majalisun Najeriya. Kasafin kuɗin na shekara ta 2024, wanda ya ƙunshi sama da naira tiriliyan 27.5, zai fi mayar da hankali ne wajen ƙarfafa tsaron ƙasa da samar da aikin yi da harkokin zuba jari da kuma rage fatara a tsakanin al'umma. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce tsara kasafin kuɗin na shekara mai zuwa an yi shi ne bisa hasashen sayar da gangan man fetur ɗaya akan dala 77.86 da kuma haƙo ƙiyasin gangan miliyan 1.78 ta man fetur a kullum, sannan dalar Amurka ɗaya akan canji naira 750. Kasafin kuɗin ya yi ƙuduri ne na kashe naira tiriliyan 9.92 a ɓangaren ayyukan yau da kullum, sai kuma naira tiriliyan 8.25 wajen biyan bashi, yayin da manyan ayyuka za su samu naira tiriliyan 8.7. Babban Bankin Najeriya CBN ta umarci dukkanin bankuna da su karɓi dukkan wasu takardun kuɗi na bankunan Najeriya, wanda suka haɗa da tsofaffi da sababbi da aka canza su, kamar yadda mai magana da yawun babban bankin CBN Sidi Ali Hakama ya bayyana a ranar Laraba da ta gabata. Umarnin ya biyo bayan hukuncin kotun ƙoli. Magoya bayan jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano sun ci gaba da gudanar da zanga-zangar lumana akan abin da suka kira da ƙoƙarin murɗe musu zaɓen gwamnar. Wannan na zuwa ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta soke zaɓen gwamna Abba Kabir Yusuf. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayar da umarnin kama wani jami'inta da ake zargin ya buɗe wa wasu matasa wuta a unguwar Kurna, abin da ya yi sanadiyyar mutuwar mutum guda, lamarin da ya janyo matasan suka gudanar da zanga-zanga. An samu mummunar gobara da ta tashi yayin da wata tankan mai a jihar Kwara ta kama da wuta, inda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane 25 tare da raunana wasu guda 15. Lamarin ya faru ne bayan wata taho-gama da aka yi da Feke da ke kan hanyar Ilori zuwa Boda Sadau da Jaba, wanda tankan ta taso daga jihar Naija, da wata babban mota bas wanda ke ɗauke da mutane guda 18. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa hatsarin ya faru ne yayin da motar tankar ta bi hanyar da ba na hannunta ba, lamarin da ya sanadiyyar mummunan hatsari da babban motar da ta fito daga jihar Legas. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Isra'ila da Hamas da wasu da suka shiga tsakaninsu akan yiwuwar tsawaita wa'adin tsagaita wuta a Gaza, yayin da aka rage sa'o'i kacal a cikin shirin sake komawa yaƙi bayan tsawon kwanaki 6 da aka ɗauka. Ɓangarorin biyu na ƙoƙarin cimma matsaya. A wani ɓangare na yarjejeniyar da ake da ita wanda na tabbatar da fara tsagaita buɗe wuta, mayaƙa na Gaza sun sako mata da ƙananan yara 60 da Isra'ila daga cikin guda 240 da aka yi garkuwa da su a wani tashin hankali a ranar 7 ga watan Oktoba.